A ranka yadda an tashi lafiya.
Lafiya.
Mr. President, talakawa sun ce ba su da kuɗin cin abinci.
Shugaban Faransa ya yi alkawarin zai taimake mu.
Saboda me ya ce zai taimake mu?
Saboda haka a lokacin da muka haɗu da shi a Jamus.
Amma baba, na ji an ce kun haɗu shi, ina gudun ka karɓi abin da zai ba mu.
Lokacin nan ya gayyace ni in zo nan.
Baba, da gayyace ka abin da ya baka ka to ka kawo mana.
Ya ce idan muka zo nan za mu yi magana.
Mr. President, magana me kuka da shi?
Kan su 'yan ta'adda.
To mu baba, ga 'yan ta'adda sun addabi mu, sun hana mu zaman lafiya.
Ya alƙawarin zai taimaka mana.
Taimakon me ya ce zai muna?
Ba sai an faɗi a waje ba, na batun.
Amma ya kamata a faɗa ma kowa ya ji.
Da gani na zo nan.
Baba, shi ya nuna alamar ba gwamna ba ne.
Akwai gwamnati.
Amma ai lokacin da ake ta kashe talakawa, baba, ƙin zuwa kai.
Kai, kar ka ɓata min rai ba.
Su waye ke toshe ma talakawa haƙƙi?
Ba zan yi wannan magana ba tukuna. Saboda muna so mu kai ƙara.
Nawa kawa talakawa alƙawali domin su jajari?
A Hausa an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kunya.
Mr. President, suwa za ku kai ƙara?
Ministoci.